Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa dai kodayaushe shiri ne da mukan tattaunawa da matasa kan al'amuran da ya shafe su, wala Allah mu ji yanda irin ƙalubale da suke fuskanta akan al'amuran rayuwarsu ko kuma wani abu da ya shafi rayuwarsu, za su ba da tarihi don ya zama abin koyi kuma ya zama izina ga 'yan baya. Shiri ne a kodayaushe da ke faɗakarwa kuma ya ilmantar, ɓangare guda kuma ya nishaɗantar. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, yau shirin bai samu baƙuncin kowa ba, kasancewar yanayin ba mu samu damar zantawa da wasu matasan, ba mu samu baƙuncin wasu matasan ba. So haka ya ce don haka na ga dacewar in zauna in ɗauko wani maudu'i da ya shafi matasa don tattauna a kai, wala Allah a faɗakar kuma a tunasar da wanda suka manta da musamman al'amuran da za mu tattauna a kai. To a yau dai ba wani abu za mu tattaunawa ba face yanayin yadda matasa kan jefa kansu a kan al'amuran da ya shafi siyasa. Na ce al'amuran da ya shafi siyasa ba ina nufin matasa kar su ba da gudunmawa ba a fannin siyasa, to amma wane irin gudunmawa za su bayar? A matsayinka na matashi, ka taso kana da son jam'iyya, misali kana da ra'ayin wata jam'iyya ko kana da ra'ayin wani mutum. To ra'ayin da kake bin sa sai ya zamana kai idan kana ganin wani bai bi wannan ra'ayin ba tamkar ba daidai ba ne ba. To a nan abin magana shi ne, a wannan lokaci da muke muna lokaci ne na bayyana, kowa yana da ‘yancin da zai bayyana ra'ayinsa kan abin da yake so, musamman a ce ana lokacin dimokuraɗiyya, lokaci ne na ‘yanci, faɗin albarkacin baki amma wanda ya dace. To wasu matasan sukan ɗauki gaba su ƙulla gaba a tsakaninsu kawai saboda bambancin jam'iyya ko bambancin wanda suke so a ɓangaren siyasa. Ni a ganina a matsayina na matashi, kuma dai duk mai hankali ya san wannan abu ba daidai ba ne ba. Ba a ce kowa kar ya bi ra'ayinsa ba, a'a, bi ra'ayinka, shi ma wancan ya bi ra'ayinsa. To amma in gaskiya ya zo sai ku haɗu a ɓangare, sai ku haɗu a matsaya guda. Na ɗauko wannan maudu'i ne duba da yanayin yadda muke ciki, ana zafin siyasa, duk da dai zaɓe ya wuce, an yi zaɓe an gama, abin da ya faru ya faru, wanda bai faru ba kuma Allah ya kiyaye gaba. To an yi an gama. So sai ya bar baya da bashi, baya da ƙura za a iya cewa. Misali, an yi zaɓe an gama, wa'inda suka yi zaɓen sun ci mulki sun gama, wa'inda kuma suka shiga gaba tsakaninsu ko oho, su wanda ake don su ba sani suka yi ba. Abin da ya kamata matasa su mai da hankali a kai shi ne, a'a, kun zaɓi wane, meye dalilin da ya sa kuka zaɓe shi? Meye manufarku a zaɓen nashi? Manufarku shi ne ko da yaushe ku dinga zuwa yana ba ku wani abu? Ko ko a'a, manufarku shi ne ku kai mai ƙudurin da matsalar da kuke da shi, Walau a unguwarku ko a ku karan kanku ƙungiya za ku yi ne ku je da wani matsala na kuna buƙatar a tallafa muku. Ba ina nufin gwamna kaɗai ba ko ɗan majalisa. A'a, abu ne tun daga sama, mataki-mataki ne, tun daga sama ƙasa har zuwa kan kansilanku. Ce har zuwa kan kansila, kana da ikon da za ka je ka samu kansilan ku je a ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ko kuma ku je a ƙungiyance ku ce a'a, mu fa mun zaɓe ka ne saboda muna buƙatar ga shi matsalar mu a yanzu, muna buƙatar kwalbati misali, ko kuma a'a, hanyar can ba kai za ka yi ba amma kai mana jagoranci, misali a je wajen ciyaman ko kuma ɗan majalisa. Ɗan majalisa na jiha walau zai iya kai ƙudurin majalisa a tattauna. In an kai, in sun yadda, gwamna ya zo ya gudanar da aikin, ko kuma a'a, tarayya ne za su iya kai ƙuduri a can majalisar tarayya, shugaban ƙasa idan aka kai majalisa ta tabbatar da abu, dole shugaban ƙasa a sa shi a cikin kasafin a zo a aiwatar muku da aiki. To amma a wannan zamani sai nake ganin abin, ko kuma ba wannan zamani ba, wannan lokaci sai nake ganin abin ba haka yake ba. A koda yaushe matasanmu sukan kwaikwayo da Turawa ko ta yanayin zamantakewarsu, yanayin mu'amalarsu. To amma a fannin siyasa gaskiya matasa ba su koyi da su, tunda su ne tamkar madubinsu. Misali matasa sukan kwaikwaye su a ɓangaren ƙwallon ƙafa ko a sa suturu, duk da dai ba abu ba ne ba mai kyau na kwaikwayon bature akan sa suturinsa. Wani yana da manufa kai baka sani ba, a'a ka je ka kwaikwaye shi. A'a, wani ga manufarsu nan amma kai kuma ka je kana kwaikwayon su baka san meye ma'anarsu ba. Misali ko wani aski da wani yakan yi, shi kanshi wani idan ya yi askin nan, bature misali idan ya yi aski yana da manufar da ya sa ya yi wannan aski, kai kana nan ka zo ka kwaikwaye shi. To duk ma ba wannan ba. Abin magana a kai shi ne duk sanda za ka yi kwaikwayo, ka kwaikwayi abu mai kyau wanda ka san zai amfane ka. To mu a gaskiya wannan fannin mu dai ba mu kwaikwayon siyasar Turawa ba. Duk da dai a iya sani na, iya shekaruna, ban ji labari ba ko na gani a rubuce ko a tarihi ga magabata cewa duk sanda aka tashi yin zaɓe matasa sukan shiga gaba a tsakaninsu saboda bambancin ra'ayi na siyasa. Gaskiya iya shekaruna ban san wannan ba, amma ban ce babu ba, ni dai ban sani ba. Ban sani ba. To sai nake ganin tunda su wa'yancan da kuke kwaikwayon su ba su yi, to mu ina muka samu wannan al'ada? Tambaya ce wannan, a ina muka samo shi? Wa muka kwaikwayo? Larabawa? Larabawa ba haka suke siyasarsu ba. Mu Afirka mu ne ko da yaushe kuma ba Afirka ma, mu nan Najeriya, matasan Najeriya a koma baya suke a fannin siyasa. Kwata-kwata ba a dama da su a fannin siyasa, sai dai su tashi a 'yan jagaliya, wanda kuma wannan ba abu ba ne ba mai kyau. Bara in ɗan taƙaita zance na a nan, ɗan shaƙata kafin mu dawo shirin ya ɗora. Masu kallon mu, kuna sauraron, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau nake tattaunawa ni kaɗai a fannin daga ni sai masu kallon mu a fannin yanayin yadda matasanmu kan jefa kansu a gurɓataccen siyasa. To, kun dai ji irin bayanan da na yo, ɗan abin da na sani akan siyasa da kuma inda na ɗan yi fashin baƙi. Za mu ɗan shaƙata, muka dawo za mu ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka?
Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Mujallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
To, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi wannan hutun takaitaccen lokaci, muna magana ne akan yanayin yadda matasanmu kan gudanar da kan jefa kansu a wani yanayi na siyasa da koma baya ne a tare da su, kuma al'amuran da ya shafi zamantakewarsu. Kasancewar wanda kuke yi don su, wallahi wallahi da zarar kun gama zaɓensu sun tafi, shi kenan kun gama amfani. Wannan magana ana yin sa a kafafen yaɗa labarai, kafafen sada zumunta, kafafen ko duk wasu kafofi na da za a isar da saƙonni. A masallatai ne malamai suna faɗakarwa, a makarantu malamai duk suna jan hankali akan matasa kar ku fito a yi bangan siyasa da ku, matasa kar ku yi rigima a tsakaninku a kan wani ɗan takara. Ana wannan kiraye-kiraye, amma gaskiya ni dai ban san a ina matsalar ta take faruwa ba. Kasancewar duk irin kiraye-kirayen da ake yi, wallahi dai ba wani sauyi da ake gani a zahiri. Na ce ba wani sauyi ake gani a zahiri ba ina nufin abin bai ragu ba, a'a, amma abin bai ragu ba yanda ake buƙata. Bai ragu ba yanda ake buƙata. Kamata a ce yanda ake wannan kiraye-kirayen, to da zarar lokacin da aka zo zaɓe to a ga canji sosai. To amma sai abin ya zama ba haka ba ne ba. Misali, a lokacin da ake ganiyar siyasa, ana ganiyar yin zaɓe kafin a gudanar da zaɓe, kana ganin matasa yanda ake fita da su ana ta yawo da makamai, wallahi sai wane, sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Abin takaicin kuna ta sai wane, sai wane, sai wane, kai ba za ka taɓa zama wanan ba kenan. Eh, kai ba za ka taɓa zama wanan ba kenan. Ka ce sai wane, to kai kuma fa, kai wa zai ce sai kai?
A matsayinka wanda ake cewa kai ne shugaban gobe, an ce matasa su ne shugabannin gobe. Ka ce sai wane. Kai me kai ka zama wanan? Wane yunƙuri kai wa kanka ka zama wanan? Ka yi karatu? A'a, in ba ka yi karatu ba, wane abu ka taka da zai zama makami a tare da kai da ka taka wani tsani da za ka zama wane kai ma a rayuwa? Wane ba sai lallai ka taka ba sai ka yi karatun boko ba. Kana iliminka na addini za ka zama wane. To ga malamai nan, duk ilimin da kake da shi na addini ba inda ba zai kai ka ba a rayuwar nan. Sai dai in ka haɗa biyu, wannan kuma ribar ƙafa ce. Misali ana ta shugaban ƙasa ya yi zaɓe, ya zaɓi ministoci ba a zaɓi matasa ba. To ya za a zaɓi matasa? Matasan wanda suka yi ilimin su ma in sun je sai wane. Wanda ba su yi ilimin ba sun ce sai wane. Su kuma wane ɗin nan shi kuma ya ƙi ya janyo su, su ma su zama wasu. A'a, sai suke janyo 'ya'yansu su zama wasu. To siyasa dai a Najeriya na nema ya zama gado. In ta kauce kamar yadda aikin yi ya zama gado. Yanzu aikin yi a Najeriya ya zama gado. In uba ya kusan yin ritaya yana ƙoƙari ya za a yi ya kafa ɗansa a in kujerar da yake yana matsawa ya zama ɗansa ne a wajen. Abin da ake kenan a yanzu. To matasanmu duk ba mu san ina hankalinsu yake ba, duk ba sa wannan dogon tunani. Yau idan aka ce ana neman aiki, an ce ana neman aiki 1,000, mutum 1,000 a duk faɗin Najeriya. Wallahi al'azim idan aka buɗe shafin da aka ce a tura bayanai, wallahi sai ka ga mutum sama da miliyan 2. An ce a iya Najeriya neman 1,000, an ce miliyan 2. Kai ka san da matsala, da matsala. To ba nan gizo ke saƙa ba, ba wai su shuwagabanni ba ne matsalar. Kuma matasan su ma su ne babban matsala. Duk yanda ake kiraye-kirayen nan da zarar lokacin siyasa ya zo, to fa wannan kiraye-kirayen sun manta da shi. Kawai kowa idonsa ya rufe kuɗi. In baka kuɗi, in baka 2,000 ko 5,000 ko 1,000, an samu an tafi can a misali majalisa ya tafi ko ya ci kansila ko ya shi kenan kuɗi ya baka ka zaɓe shi. Me za ka ce mai? Ha wane ba za mu sake zaɓen shi da zaɓen ya zo kuma shi kenan an baka kuɗin baka wani abu. Ai shi kenan ya ce zai gyara. Ka ji wawa. Kuɗi baya sayan daraja. Mutuncinka shi zai sayi darajarka. Kai da kanka za ka siyo kanka daraja a zamantakewarka. In ka ce kuɗi za ka nema to za ka samu kuɗin amma kuma ba ka taɓa cin nasara ba a rayuwa. Wannan babban ƙalubale, wannan babban maudu'i ne kan matasa. In aka so mu batu wannan matasa akan wannan fanni na raina kai. Za mu kira wannan ma shiri da sunan raina kai. Matashi ya raina kansa a Najeriya. Bai ɗauki kansa da komai ba. Ya mai da kanshi koma baya a fannoni daban-daban. Shi sa gwamnati ma ta mai da shi koma baya. Duk abin da ake ba a yi don a taimaki matasa. Aikin yi ne ana ba matasa? Sai ka san wane. Kai ma wannan sai ka san wane. To haka sai a je neman aiki sai ka san wane. Sai dai kuma addu'a da roƙon Allah sai in Allah ya rabonka sai ka samu. Amma da yawa dai sai ka san wane. Kana zuwa in ka je interview wa tambayar da za a fara ma wa ya aiko ka? Ba wanda ya aiko ka to fa kai ka zama sorry. Za a karɓi takardunka amma ka tabbata washe gari in ka je wajen mai ƙosai za ka ga takardunka a wajen. To wannan babban ƙalubale ne ga matasa. Dole matashi ka tashi ka san ina ka dosa a rayuwa. Me za ka yi? Ya za ka gina kanka? Ya za ka zama kai ma shugaba a gobe? Ba sai ka zama shugaba ba. A gidanka ma ka zama shugaba, ka zama shugaba.
Ya za ka gudanar da tarbiyyar 'ya'yanka? Ta ya za ka mu'amalanci mutane? Duk shi ma ƙalubale ne, matasanmu duk ba su sani ba, sai ana son a yi aure, kowa yana da budurwa so yake aure, amma mu'amala ba ka san ya za ka yi mu'amala, shi ya sa yawan mace-macen aure ya yi yawa. To ba tare da na ɓata na cika ku da zance ba, dole dole a nan zan gimtse wannan shiri. Madadin shugaban wannan gida Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Ahmad Hassan ke cewa kasance da mu a wani sabon shirin.